Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta ce sallamar ma'aikatan gwamnati 3,000 daga bakin aiki da gwamna Nasir El-Rufai na jihar Kaduna ya yi, ba komai hakan zai haifar ba face ƙaruwar 'yan ta'adda da kuma zaizayar tattalin arziki a Najeriya. Yayin da aka tashi baran-baran tsakanin tsagen Kwankwasiya da na ambasada Aminu Wali wajen zaɓen shugabannin jam'iyyar PDP a shiyar arewa maso yammacin Najeriya. Tsohon wakilin Gwale a zauren majalisar ƙasa Honorable Husar Galadanci ya buƙaci dukkanin ɓangarorin biyu da su mai da wukar cikin kube domin dai samun nasarar jam'iyyar a kakar zaɓen shekarar 2023. Wani matashi ya yi kira ga jagororin siyasa da su yunkura wajen taimakawa na ƙasa da abin kaiwa bakin salati, musamman ma duba da shigowar watan ibadar azumin watan Ramadana, duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya ba da dama. Wutar rikici na ci gaba da ruruwa tsakanin tsagen Kwankwasiya da na ambasada Aminu Wali a jam'iyyar PDP jihar Kano. Musamman ma da a wannan lokaci buƙatar neman kujerar shugabancin jam'iyyar a shiya arewa maso yammacin Najeriya da kowane ɓangare ke da'awar shugabanci da kuma ganin cewa shi ya fi cancanta da ya ba da mutumin da zai ɗare bisa wannan kujera. Sai dai kuma tun gabanin zaɓen da aka shirya gudanarwa a ranar Asabar ɗin da ta gabata ne madugun Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya zargi gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da zamowa kan uwar gami wajen haɗa kai da tsagin Aminu Wali domin cusa Sanata Bello Hayatu Gwarzo ya shugabanci wannan kujera, kamar yadda Kwankwason ke shaidawa sashen Hausa na BBC.
Abin da ya faru shine, a cikin abin da muke da shi mu da Jigawa shine muna da shugaba na wannan sashi. To babban matsalar shine a cikinmu akwai wanda aka samu matsaloli da su cewar sun yi mana anti-party. To saboda haka da wannan fom ya shigo, ni na tura an so mana fom, amma abin da ya sa ma magana ta fito na shi Tambuwal ya sai wannan fom a gurin wannan taro da muka yi, an kawo rahoto cewa shi ne ya ba da kuɗi aka so masa fom kuma aka ba shi Sanata Bello Hayatu.
Sai dai kuma gwamnan na Sokoto Aminu Waziri Tambuwal bai amince da zargin da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ke yi masa ba na yin zargin katsalandan cikin sha'anin siyasar jihar Kano, ballantana har ta kai shi ga siya wa Sanata Bello Hayatu Gwarzo fom ɗin takara.
Ni Allah ya sani ba ni na saiwa Sanata Bello Hayatu Gwarzo fom ba. Saboda ka in wani ya je ya sai fom ɗin shi, damar shi ce a matsayin shi na ɗan jam'iyya wanda jam'iyya bata hana haka ba. Kuma ni ba na sa kaina cikin dambarwar siyasa ta Kano, kuma shi ya sani ban taɓa sa kaina cikin dambarwar siyasa da yake da ita da sauran 'yan jam'iyyar PDP a Kano ba.
Wannan da ya so mun taɓa ne akan wannan rikici, domin kuwa rahotanni sun tabbatar da rashin yiwuwar wannan zaɓe, inda aka rabu dutse hannun riga tsakanin ɓangarorin biyu ba tare da tabbatar da shugabannin PDP a shiyar arewa maso yammacin ƙasar ba. Ko da yake tsagin Kwankwasiya na ganin babu yadda za a yi a bar shugabanci a hannun waɗanda suka ci amanar PDP a zaɓen shekarar 2019. Honorable Bashir Sanata shine sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar a nan Kano. Ya ce ba sa ko shakka wancan tsagi kwangilar ruguza jam'iyyar ya karɓo daga hannun masu ƙoƙarin daƙile nasarar jam'iyyar a kakar muna fata.
Duba da cewar 'yan takara biyu ne kuma dukkansu 'yan Kano ne, amma ga wanda delegate gaba ɗaya suke da niyyar za su zaɓa. Wancan ko wanda in ka ɗauka duk delegate ɗin Kano yawanmu ba ma tare da shi, wanda 'yan majalisunmu guda 12 na PDP ba sa tare da shi, shugabancin jam'iyyar PDP na jihar Kano gaba ɗaya baya tare da shi, ciyamomin jam'iyya na 44 local government ba sa tare da shi, one one national delegate 44 su ma ba sa tare da shi, amma ya ce sai ya yi takara saboda me ya dage an alkawarta masa. Wasu mutane suna so su yi amfani da su su kunno mana rikici a jihar Kano. To abin da muke so mu gaya musu, duk inda ka ga kwaɗo yana tsalle a saman ruwa, to Budda akwai mai kiɗa a ƙasa. Da haka mu mun san wannan takarar ba tasa bace ba. Ba yadda za a ce kana takara daga Kano amma a ce baka da buƙatar ƙuri'un 'yan Kano, kuma 'yan Kano babu ƙuri'a ƙwaya uku tak da za su zaɓe ka duk yawan ƙuri'un da muke da su na delegate daga jihar Kano. To mu mun san saka su aka yi su wannan abun, kuma ba hawan ba saukar ba yanzu ba, nan gaba idan an zo zaɓen dugari baka isa ka ci zaɓe a Najeriya ba in ba tare da ka samu ƙuri'un Kano ba, duba da mu muka fi kowa yawan ƙuri'a. Kuma sannan Kanan nan ita ce cibiyar siyasa. Idan aka kunna wutar rikicin siyasa a Kano a jam'iyyar PDP, to Jigawa za ta kama, Kaduna za ta kama, Katsina za ta kama, kuma wannan wutar za ta yi rassa guri-guri da arewa har kudu sai ta ji. Da haka ba ma fata, Allah ya kiyaye.
Ina matsayin zaɓen da aka ce an je a yi a ita waccan rana Asabar?
Fara zaɓe, amma zaɓe bai kammala ba, an tada rikici a wajen zaɓe, wanda wannan abu ba mai so ba, wanda mun gano nasara ƙarara, wanda ɗan takarar da muka tsayar daga ɓangaren mu na jam'iyyar PDP daga jihar Kano, wanda yake cikakken ɗan jam'iyya, yana dab da cin zaɓe, sai aka yi mana irin abin da aka saba wanda aka yi wa Excellency Abba Kabir Yusuf da sunan inconclusive, aka kawo wani abu da ya keta zaɓen, aka ƙi barin zaɓe ya kammala, wanda mu ba mu san dalili ba.
Yayin da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP Bashir Sanata ke wannan batu, shi ko Honorable Wadama su daga tsagin Ambasada Aminu Wali na ganin batun ƙawance da aka same su da kullawa tsakaninsu da gwamnatin jam'iyyar APC Kano a zaɓen da ya gabata ba laifi ba ne, tunda dai a cewarsa ba kansu farau ba.
Ai kawance a siyasa ba laifi ba ne. Misali, ban ga maka lokacin da aka PRP, NPN, UPN, NPP, an samu kawance tsakanin Malamin Kano da Shagari a je a jam'iyya a tabbatar da manufa, amma kada ya faɗa kada ya ci. Zargin shi kuma yake mana shine mu mun zaɓi APC.
Wannan ba laifi ba ne ga kundin tsarin mulkin jam'iyya ta PDP?
A mu a gare mu a siyasar zamani da ake a yanzu ba laifi ba ne. In ko laifi ne shi ya fara. 2015 muna PDP. Kwankwaso fitar daga jam'iyyar PDP da gwamnatinsa da kuɗin gwamnatin duk ma'aikatan gwamnati duk wanda ya taimaka sai kuma jami'ar APC aka je aka zaɓi Muhammadu Buhari. Muka je muka lallabo Shekarau ida cikin mu da ya ban mu shigo cikin mu ba sai muka da Ganduje wallahi. Ya shigo cikin mu har kawai APC ta fitile shi kuma ya dawo cikin mu bayan da ya yaƙi jam'iyyar ina cikin ta mun taro zai share da ce sai Buhari, sai Buhari, sai Buhari. Idan mun yi antifati mu laifi ne a gaya mana. Mu mun yi takara a jam'iyyar PDP, mun kashe kuɗi sama da miliyan 350, mun sai fom daban-daban daban-daban takara, kuma PDP ta ƙasar ce ba za mu takara ba ba ku ba abin da wannan antifati mutum da aka yi wannan dan Allah dan Allah dan wannan haƙura wanda zai haƙura idan ni na haƙura wanda zai haƙura ni abban fom ma na ainihin cike da hannuna ina masa bikin baki na ƙasa gaba ki na PDP a wannan lokaci tare aka zaɓe ni secondary school da haka aka ce da fom amma ko na ba shi jam'iyyar na batta kuma fom ɗin na riƙe a hannuna bukami na kuma bana su ni shiga PRP na tsaya zaɓe amfani ban ci zaɓen ba da dafi kuma ni gwamna kaɗai muka zaɓa mun zaɓa ci shugaban Najeriya a jam'iyyar PDP amma gwamna kace wannan Kwankwaso abin da ya mana bari mu mara ba inda daɗi kace gara ba zaɓa Ganduje ba zaɓen ba.
Honorable Wadama su kenan jigo a jam'iyyar PDP jihar Kano. Kuma yana wannan batu ne a lokacin da kwamishina a gwamnatin APC Kanan Honorable Musa Ilyas Kwankwaso ke ganin cewa yana da abun faɗe inda har magana ake kan irin salon siyasar tsohon gwamna Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso.
Yanzu dukkanin gwamnonin nan jiha shida suka ce sun haɗe kai ba ruwansu da Kwankwaso. Sanata Bello Hayatu su za su sa shine jagora. Wannan ita ta sa muka ce to Kwankwaso akwai matsala a jam'iyya kuma ina yaudaran magoya bayansa. Duk list ɗin ma da i wanda zai tsayar shi kaɗai yayi. Duk sauran 'yan jam'iyya suna ta ƙorafi. Sai waɗanda suke kare shi irin su ɗan Hajiya wanda in an kawo duka suke karewa su ya saka a ciki. Kuma an taɓa ya ce matasa. Kuma matasan nan kullum ziga su yake. Idan ya samu biyan buƙata i watsar da su. Sai lokacin zaɓe zai dawo ya ce ina matasa. To amma dai na ji daɗi da ije ya gane kuransa, yadda cewar ya faɗi, yadda cewa ko za a sake zaɓe so dubu Bello Hayatu shi zai ci da Aminu Wali. Yanzu ya dawo ya kafa kwamati a ba shi shawara, ko dai ya haƙura ya ba su Aminu Wali haƙuri da Bello Hayatu, ko ya haƙura ya zo gurin mai girma gwamna ya durƙusa ya ba shi haƙuri, ko kuma ya tafi jam'iyya ko ta PRP ko ta mai guza ko mai damo ya gwada farin jininsa. Wannan ni zaɓin da zan bashi, ya watsar da wayannan guda biyun domin dai ba zai iya yadda girman kansa ya ba da haƙuri a wayannan gurare guda biyu ba. Ya ɗauki sabuwar jam'iyya inda ba har da aka ɓata masa a ANPP ya tafi ya ɗauko CPC. Tunda ina ganin yana da jama'a, ina da kulli, ina da mutane, to ya ɗauko, a nan zai gane kuransa, a nan zai gane shayi ba ruwa ba ne. Kuma 'yan Kwankwasiyar da suka fara gane shi, suka fara fahimta, suna tunanin cewar kai su zai yi ya baro. Muna jiran su 2022 su yi ƙoƙari su watsar da shi, su taho gurin mutane masu mutunci a ci zaɓe lami lafiya, a ci gaba da taimaka Kano da Najeriya.
Kwamishinan raya karkara da ci gaban rayuwar al'ummar jihar Kano kenan Honorable Musa Ilyas Kwankwaso. Ko da yake a cikin jam'iyyar ta PDP akwai waɗanda ke gefe guda suna nazartar wannan dambarwa har ma da bayyana rashin jin daɗi. Bisa hasashen cewa wannan rikici ba lallai ya haifar wa jam'iyyar ɗa mai ido ba.
Honorable Bashir Galadanci tsohon wakilin Gwale ne a zauren majalisar ƙasa kuma ango a cikin jam'iyyar PDP. Ya ce fatansa bai wuci ganin an samar da maslaha tsakanin dukkanin ɓangarorin ba, tunda dai kowane ɓangare da irin tasa rawar takawar da ka iya taimakawa ga ɗorewar nasarar jam'iyyar a ƙasa baki ɗaya.
Babu kokonto, dukkanin mun yarda cewa Rabi'u Musa Kwankwaso ya fi mu yawan jama'a, amma mu ma da namu jama'a, musamman Bello Hayatu Gwarzo da ya yi sanata shekara 16. Ai ba yadda za a ce mutum ya yi 16 kawai ya ɗuma mu kujera wanda ya zama mai tsawatarwa. Titin kunci ai shi ya kai wannan titin. Kamar da ka sani, ai zaɓe ne ba na Kano ba. Idan 'yan Kwankwasiya suna da ƙarfi a Kano, zaɓe ne ba 'yan Kano ne za su zaɓa ba, 'yan North West ne, jiha bakwai za su zaɓa. Saboda haka wannan abin ya sa na yi ƙoƙari a baya ba da daɗewa ba, na je wajen jagora mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, na ba shi haƙuri da ya yi haƙura a yi sulhu da su Ambassador Aminu Wali da mai girma Bello Hayatu Gwarzo. Allah bai kaddara an yi ba. To saboda haka wannan rana ba yadda za a yi kamar mai girma Aminu Waziri Tambuwal a ce yan Kwankwasiya suna faɗa maganganu a kansa. Mutumin da yake jagoran shine chairman na gwamnati forum na PDP a yau. A yau shine Allah ya ƙara masa lokaci. Dukkanin gwamnonin Najeriya yawanci da suke PDP duk da muka majalisa da su. Saboda haka dukkanin sa abokanmu ne, abokansa ne, sun yi aiki a majalisa ƙarƙashin sa. Saboda haka ba yadda za a yi a ce ya nemi alfarma a ƙi masa. Kuma yau Aminu Waziri Tambuwal, kamar yadda ya faɗa, shi bai sa hannu a cikin siyasar Kano ba, yana girma mai girma Kwankwaso a matsayin wasa. To amma shi ma mai girma Kwankwaso bai kamata ya ɗauko ɗan takarar da bai kai matsayin da za a gwada. In dai Kano ce aka sa ta a gaba, Kano yake so ya ba wanda za ta je wannan waje ya zama cewa an ba Kano wannan matsayi mai kyau. To kaga mu abin da muka yi muna gani abu ne mai kyau wanda muna gani Sanata Bello Hayatu Gwarzo tun da aka fara PDP da shi aka fara shekara 16 a cikin majalisa.
Kana nufin su wato tsagin Kwankwasiya su kwantar da hankalinsu a zauna a yi sulhu saboda a samu mafita?
Kaga shi ne magana ta gaskiya. A zauna a yi sulhu, ba wanda yake jayayya cewa Rabi'u Musa Kwankwaso ba jagora bane ba. Saboda haka amma jam'iyyar PDP muna da haƙƙi a ciki, kuma su ma 'yan North suna da haƙƙi a ciki, kuma dukkanin su ba 'yan Kwankwasiya bane ba. Saboda haka kaga Kwankwasiya in tana so ta jagorancin mu gaba ɗaya, to ya kamata ta zauna da mu mu samu maslaha. In dukkan Kwankwasiya ce, kaga ba wani abu, jam'iyyar PDP ba Kwankwasiya bace ba.
Honorable Bashir Galadanci kenan, tsohon ɗan majalisar Gwale a zauren majalisar tarayyar ƙasa. Bari kuma mu tsahirta kan wannan rikici na jam'iyyar PDP, mu kuma kalli halin da ma'aikatan jihar Kano ke ciki. Wanda idan masu sauraro ba su manta ba, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta shirya shiga wani yajin aikin gargaɗi na kwanaki 3 tare da gudanar da zanga-zangar lumana biyo bayan rashin biyan ma'aikata mafi ƙarancin albashi naira 30,600. Ko da yake bayan zama a teburin sulhu tsakanin masu ruwa da tsaki akan wannan batu an cimma daidaito na janye yajin aikin tare da yarjejeniyar gwamnatin jihar Kano za ta biya bashin abin da ta yanka ma'aikata a watan Maris ɗin da ya gabata, tare kuma da ci gaba da mutunta wacce doka ta biyan ma'aikatan haƙoƙinsu. Sai dai kuma iya cewa ma'aikatan jihar Kano na kukan targaɗe ne a lokacin da takwarorinsa na jihar Kaduna ke kukan karaya. Idan an yi duba da yadda gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufai ya kori ma'aikata kimanin 3,000 a karo na biyu, baya ga sama da 4,000 da ya sallama a shekarar 2017 da aka ce har kawo yanzu ba kai ga biyan haƙoƙinsu ba. Lamarin da ƙungiyar ƙwadago ke kallo a matsayin kuma baya ga sha'anin tsaro da kuma makomar tattalin arziki, ba wai ga jihar Kaduna kaɗai ba, har ma da ƙasa Najeriya baki ɗaya.
Kamar yadda na sani, uwar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta shigo cikin wannan al'amari, ta rubuta wa shi mai girma gwamnan jihar Kaduna takarda akan roƙon ya dawo da waɗannan ma'aikata, domin kasancewar waɗanda aka kora a shekarun baya ma kimanin kusan 4,000 a ita wannan jiha, har izuwa yanzu ma ba a gama biyan su haƙoƙinsu ba. So da haka muna kira ga gwamnoni musamman da cewar a wannan yanayi da muke ciki bai kamata a ce ana koran ma'aikata ba. Lokaci ne da ya kamata a ce ana taimakawa ma'aikata kuma ana ɗaukan wasu, domin mafi yawancin ma'aikatan nan in ka duba za ka ga duk sun yi ritaya. To duk da dai akwai ci gaba a guraren ayyuka da yawa, amma dai muna fata cewa gwamnatoci za su ci gaba da ɗaukan ma'aikata kuma za su kau da kansu akan wannan ɗabi'a ta koran ma'aikata, domin ba za ta haifar wa ƙasar nan ɗa mai ido ba, musamman a wannan yanayi da muke ciki na barazanar tsaro a matakin ƙasa da kuma jihohin ƙasar nan.
To kamar yadda ka ambata, wannan ba shine karo na farko ba, kuma ƙungiyar ƙwadago ta iya yin ta wajen ganin cewa shi gwamnan jihar Kaduna ya mai da waɗancan ma'aikata da ya kora, ga kuma ƙari an zo an samu akalla ana maganar sama da 7,000. Shin wannan ya nuna kenan kamar ƙungiyar ƙwadago ba ta da rawar taka wajen nema wa ma'aikata haƙoƙinsu kenan ga gwamnati?
Wannan abu ne da ya shafi wata jiha, ba wai jihar da nake shugabanta ba, kuma na tabbatar da cewar ita ƙungiyar ƙwadago tana bin hanyoyi na doka ne a koyaushe domin ta cimma nasararta. Ba za mu kau da tunanin cewar ƙungiyar ƙwadago ko ta gaza ba. Na tabbatar cewa tana yin duk mai yiwuwa kuma za ta ci gaba da yin duk mai yiwuwa domin ta ga cewar ma'aikatan da wannan abu ya shafa a kowace jiha ne.
Ba ma jihar Kaduna ba, ta kwato musu hakkinsu insha Allah.
Duk da cewa ba jihar ka bace, amma an ce wai idan gemun dan uwan kai aka kama da wuta, kai ƙoƙarin shafa wa nakarwa.
To muna da yaƙini a nan jihar Kano, domin ba mu taɓa samun wannan barazana daga gwamnatin jihar Kano ba, kuma muna da kyakkyawan zaton cewar insha Allah haka ba za ta faru a jihar Kano ba, kuma za mu ci gaba da kare hakki da mutuncin ma'aikata, mu tabbatar cewar ma'aikatan da muke tare da su insha Allahu mun ci gaba da gudanar da aiki tare da su, kuma da daɗa sabunta dangantaka tsakaninmu da gwamnati, saboda koyaushe wani lokacin zaka ga cewar rashin kyakkyawar dangantaka tsakanin ma'aikata da kuma wanda aka ɗauki aiki takan haifar da wannan. Amma idan akwai kyakkyawar tattaunawa kuma an san muhimmancin ma'aikacin, to bai kamata a ce ma an kai ga wannan yanayi da za a ce an kori ma'aikaci aiki ba, domin gwamnati ba za ta yiwu ba sai da ma'aikata, ma'aikata kuma ba za su yiwu ba sai da gwamnati. Saboda haka kowa yana buƙatar kowa.
Akwai wata illa da kuke hangowa biyo bayan irin abubuwan da ke faruwa, ma'ana na kora ko dakatar da ma'aikata a jihohi?
Barazana ce ga tsaro da kuma tattalin arziki na ƙasar nan, domin kowane ma'aikaci ba wai shi kaɗai ba ne, yana tare da iyalinsa. Saboda haka kaga in aka ce an kore shi daga aiki kuma an daɗa saka shi cikin wani irin yanayi. Saboda haka muke kira ga gwamnatoci daga kan gwamnatin tarayya zuwa na jihohi da su duba wannan yanayi, a daina wannan kora ta ma'aikata, domin ba zai haifar wa ƙasar nan ɗa mai ido ba.
Comrade Kabiru Ado Minjibir kenan, shugaban ƙungiyar kwadago na ƙasa reshen jihar Kano. Wannan kuwa na zuwa ne a lokacin da muka jiyo sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau na kaddamar da fara aikin wata hanya a yankin karamar hukumar Madobi. Aikin hanyar da aka ce zai taso daga garin 'Yan Danko ya kuma yada zango a garin Kanwa a wannan yanki.
Mun tafi majalisa domin mu muku wakilci. Wanda ke bibiyar a labarai da jin yau da kullum ya san cewar ba yau muka fara gabatar da irin waɗannan ayyuka ba. Chairman cikin jawabinsa yana cewa yaya aka yi Sardauna ya zaƙulo wannan lungu. Ya manta cewar shekara ɗai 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 har takwas Sardauna ya san lungu da saƙo, har ɗakin tsoho na sani. Don haka ba inda ba mu sani ba, sai dai abin nan da aka ce annabi ya gada, a ci gaba da haƙuri. Muna nan tafe ɗaya da ɗaya. Mun zazzaɓi wasu gurare, mun yi ajujuwan makaranta. Mun zaɓi wasu gurare, za mu yi asibitin shan magani. Mun zaɓi wasu gurare, za a yi tituna. Sauran labari suna nan tafi. Wasu sun yi shekarunsu a majalisa, ko rijiyar guga ba su kawo ba.
Yayin da sanata Malam Ibrahim Shekarau ke kaddamar da wannan aiki, shi ko daraktan ayyuka a ofishin sanatan, wato Alhaji Murtala Abdullahi Yusuf Bichi, ya ce wannan somin taɓa ne kan ayyukan alherin da wakilin dattawan zai samarwa al'ummar yankin Kano ta tsakiya.
Wannan aiki yana ɗaya daga cikin aiki na constituency project na mai girma Sardaunan Kano, sanatan Kano ta tsakiya, Malam Dr. Ibrahim Shekarau na shekarar 2020. Aiki ne da aka shirya za a yi shi na kwalta wadda ake cewa asphalt, wadda za ta taso daga bakin gadar 'Yan Danko ta zo nan Kwanar Zara. Ita sabuwa ce fil, za a yi ta da drainage side by side. Wannan aiki zai laƙume kuɗi abin da mai girma Sardauna ya saka a cikin budget, zunzurutun kuɗi kimanin naira miliyan 200. Ragowar abin da ya rage na aikin kuma, mai girma shugaban karamar hukuma, wannan hanya da ta tashi daga Kwanar Zara zuwa bakin kasuwar Garu, ita kuma duk inda ya lalace za a yanke, za a yi masa sabuwar asphalt insha Allah. Wannan aiki in aka fara shi kamar yadda aka sayar da ayyukan mai girma Sardauna suke, to in Allah ya yarda ran da aka ga an naɗa kaya an tashi, ranar da aka gama aiki ce. Zan yi amfani da wannan dama, mai girma Sardauna, in yi wa ragowar al'ummar Kano ta tsakiya albishir cewa akwai jigajigai gwalagwalan ayyuka da mai girma Sardaunan Kano ya kawo, waɗanda in Allah ya yarda waɗansu daga cikinsu a cikin wannan satin zuwa satin gobe su ma za a ji an fara su.
Alhaji Murtala Yusuf Abdullahi Bichi kenan, daraktan ayyukan sanatan Kano ta tsakiya sanata Malam Ibrahim Shekarau. Can daga yankin karamar hukumar Nasarawa ma dai na ci gaba da ƙirga ribar da suke samu ta hannun wakilin Honorable Nasir Al-Ahmad. Kamar yadda a yau muka karɓi bakoncin garkuwan Kawo Honorable Aliyu Ayuba da ke gaisuwa haɗi da roƙon iri.
In yaba wa ɗan majalisar tarayya Honorable Nasiru Alhamed bisa aikace-aikace na alkhairi da yake yi a ƙaramar hukumar Nasarawa, kamar wajen samawa matasa aikin yi a federal government, sannan da empowerment na mutum guda 1,000 da aka yi, da sauran ayyukan da ya yi a mazaɓu daban-daban ƙarƙashin jagorancin Honorable Rabi Baba na Begu da yake ta tiritiri da al'umma, shi ma Allah saka masa da alkhairi. Sannan kuma ina tsokaci ga gwamnati, wannan titin namu na Kawo da aka ɗauko shi aka fara aikin, aka tsaya sama da shekara 2 aikin a aje, muna roƙon gwamna a taimaka mana a ci gaba da wannan aikin, domin in damuna ta zo muna shan wahala a wannan titi namu.
Shi me yasa ɗan majalisar taku na tarayya ba zai iya gabatar da wannan aikin ba?
Ai ka san shi aikin ɗan majalisar tarayya daban yake, ya kamata mutane su fuskanci mai aikin federal government da na state da na ɗan majalisar tarayya da na jiha, domin kamar yanzu wannan aikin namu na Kawo, ai gwamna ya fara yin sa, har an yi drainage a dama da hagu, kuma aikin ya tsaya. To kaga ɗan majalisa ba zai zo ya ce zai zo ya maka shi
Amma ba zai iya shiga ya je ya ga an zo an ci gaba da aikin ba, ya ji inda aka kwana?
Duk shigan da ya kamata a yi, gaskiya shi Nasiru Ahmed ya yi wannan ƙoƙarin.
Haka ya gaya mana.
Dan mun san da shi fara aikin da tuni an gama shi.
To amma kun tuntuɓi su wakilanku, shugaban ƙaramar hukuma da ɗan majalisar jiha, kun ji dalilin da ya sanya aikin ya tsaya?
Wallahi ba irin tuntuɓar da bami ba, mun je mun je mun je, kaga har mun gaji da zuwa.
Me suke ce mu?
Abin da suke gaya mana, za a yi, za a yi.
Honorable Aliyu Ayuba kenan, garkuwan Kawo a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Da wannan kuma bari mu kalli alaƙar da ke akwai tsakanin 'yan siyasa na ƙasa da kuma masu madafun iko. Duba ga gabatarwar ibadar azumin watan Ramadana da ake sa ran ɗauka a farkon wannan mako da muke ciki, inda matashi Musa Inuwa ke ganin cewa lokaci ya yi da ya kamata a ce na sama sun fara yin yayyafi ga na ƙasa, la'akari da halin matsin rayuwa da malam talaka ya tsinci kai a wannan lokaci.
Dangane da halin da aka tsinci kai na rikicin tattalin arziki, wannan yasa mutane suke fama da wahalhalu na rayuwa. Domin a yanzu haka akwai mutanen da azumi gashi ya zo bai rage kwana 1 ko kwana 2 a fara shi ba. Akwai mutanen da dama abin da za su ci ma wahala yake musu. To ina amfani da wannan dama a fito a taimaka wa mutane. Wannan shine lokaci da ya kamata a taimaki mutane.
Siyasar dama kun zaɓe su ne domin kawai in irin wannan lokacin ya zo su baku wani abu, ba dan wai su muku aiki ba.
A ba haka nake nufi ba, ai kowanne abu akwai gabar da ya kamata a yi. Wannan gaba ce ta a taimaki mutane, shi yasa nake yin kira. Ai akwai gabar da ake buƙata in aikin ya zo a yi shi, kuma ana yi, an san ana yi. Da haka muna amfani da wannan dama da in yi godiya ga shugabannin da 'yan siyasa, suna iya yin su amma su rubanya. In yi kira ga al'ummar karamar hukumar Kabo bisa ibtila'i da ya samu dan uwanmu Alhaji Haruna Loko, Allah ya sama masa mafita. Daga ƙarshe ina amfani da wannan dama in yi kira ga al'ummar su ƙara taya dan uwanmu jagoran siyasa, ɗaya daga cikin jagororin siyasa na ƙaramar hukumar Kabo, Alhaji Salisu Abdullahi Kabo, bisa rashin lafiya, Allah ya bashi lafiya.
Tunda kuna da watakila jagorori a siyasar, wala Allah su wani irin yunkuri suka yi?
Eh, yunkurin da suke suna iya bakin yin su, amma dai muna tambishi ne ai, domin an ce idan mutum yana iya yin su, kai kira ka ƙarfafa masa gwiwa akan abin da yake, wannan zai sa mutane su fahimci cewa eh, an damu da su, ba wai sai lokaci yayi wanda ake buƙatar dama a gurin mutane a fito a taimake su na ƙarshen lokaci, ma'ana sai abu ya zo ƙarshe a ce za a taimake su. To tun yanzu ya kamata mutumin da zai taimaka ya taimaka. Mutane yanzu sun riga sun fahimci waye yake kishin su, waye yake damuwa da su.
Musa Inuwa kenan daga ƙungiyar tsakakwaran 'yan midiya da ci gaban ƙaramar hukumar Kabo. Sai dai da alama wannan kira na zuwa ne a lokacin da waɗansu jagorori tuni suka yi nisa wajen tallafawa mabukata. Musamman idan aka yi la'akari da kaɓakin arzikin da shugaban kwalejin kiwon lafiya ta jihar Kano, wato Comrade Bello Dalhatu, ya sauke wa iyayen marayu da ke yankin ƙaramar hukumarsa ta Ungwaggo.
Sai nake ganin cewar da zarar lokacin watan azumi ya kama, dukan maraya da uwar maraya tana tunanin me za ta sa wa ɗanta a ranar sallah, me za ta bashi ya ci yayin da ya kai azumi. Sai nake ganin cewar a irin yar damar da Allah ya bani da abin da Allah ya hore mun a rayuwa, na ɗauki wani abu domin na ba maraya, wanda ni a yanzu na fita daga cikin sahun marayu, domin zan iya riƙe kaina har na tallafawa wani. Wannan shine babban dalili da ya sa na zaɓi na ɗauki marayu bakin adadin abin da zan iya domin na musu wani abu domin na faranta musu. A mai girma dokta, zan gayyace ki a daidai wannan lokaci ya zamanto shine ƙarshe a wannan zama da za mu yi a yanzu domin ki gabatar da waɗannan abubuwa. Zan kuma buƙaci mai girma MC ya kira mutum biyar domin na san kina da wasu abubuwa masu nauyi da yawa a gabanki a yanzu, ki gabatar musu. Sauran kuma ga su nan na mutum 100 ne, wanda kuma na mutum 100 muka ajiye a nan wajen. Bayan kin tafi, insha Allah mai girma ciyama na karamar hukumar Ungogo zai ƙarasa rabon wato kaya na tallafin marayu a daidai wannan lokaci.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Godiya ga dukkanin abokan aiki, musamman Ibrahim Isaac ɗan Uwaranu, Khalid Shatima, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da Umma Suleiman. Nasir Salisu Zango ne mashiryin shirin. Ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.